Shin ko ƙaunar da 'yan Izala suka nuna 'yan ɗariƙar Tijjaniya ta hanyar nuna matuƙar alhini game da rashin Sheikh Dahiru Usman Bauchi game da aika da saƙon ta'aziyya, yayin da wasu su ma suka tashi suka je har Bauchi suka yi ta'aziyyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Kamar da rahoton wasu daga cikin malaman sunna iyaye Sheikh Imam Abdulwahab Abdullah Kano da kuma Dr. Yusuf Sambo daga cikin Kaduna. Duka waɗannan malaman zaratan malamai da aka san su waɗanda suka ɗauki gomman shekaru wajen da'awa da karantar da mutane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi da bid'o'i. Sun tashi sun je Bauchi sun yi ta'aziyya daidai lokacin da wasu daga cikin Izala suke ganin haramcin hakan, ko in ce wasu daga cikin Salafiya. Misali, daga cikin ɗaliban al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi kalifansa, mun gabatar muku da martaninsa akan mambari inda ya ce malaman da suke aika da saƙon ta'aziyya ba su kyauta ba, yayin da ma ya jingina su da munafici ba aika da saƙon mutuwar ɗan bid'a. Wani abu da wasu daga cikin malaman suna suka ya faranta wa da yawa daga cikin al'ummar musulmai ne, suna cewa hakan zai kawo sauyi, zai kawo gyara. Sai dai kwatsam sai ga wani takaitaccen bidiyo wanda yake kimanin minti 1.5 ya bayyana a shafin Sarki Zaki, wanda a cikin sa ga Malam Ibrahim khalifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda tuni shafukan Tijjaniya suke yaɗa cewa an naɗa shi a matsayin khalifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato babban ɗansa. A cikin bidiyon aka ji shi yana kira da 'yan ɗariƙa da su riƙe addini da kyau, su tsaya akan abin da iyayensu suke akai. Ya gargaɗe su da sharrin Wahabiyawa, ya kuma jefi Wahabiya da magana cewa su ɗin maƙiya annabi ne da sauran kalamai na munafantarwa waɗanda ma'anarsu gaba ɗaya na koma zuwa ga kafirtawa.
Mu 82 shehu ya bari. Haka muna yi mutane muna musu albishir kar su ɗauka cewa addinin musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne, zai ci gaba ne. Illa mu fahimci yadda abun yake tafiya, mu tsaya yadda iyayenmu suka tsaya wa addinin nan. La yakhafuna lawmata la'imin. Ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron komai, Allah kaɗai muke tsoro. Yanda iyayenmu suka tashi cikin jihadi, in an tuna Maulamu Sheikh Riba Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata ƙungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi gidanmu gidan shehi, haka yayi ta bi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga salatin jana'iza da aka yi wa shehi ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a ƙasar nan. Saboda haka aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Kawai mu yanzu mu fito, ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda ya ce zai ci mana mutunci, za mu ci masa mutunci. In ne zai ci mutuncin wannan addini, to kar mu tsaya, mu fito ba mu yadda yanda aka haife ka ka haife mu. Amma mu iyayenmu sun haife mu ne Muhammadawa, masoya manzon Allah. Ku kuma iyayenku sun haife ku makiya annabi. Tun zamanin tun Adamu ake fara da irin su, ba za a daina fada ba. Zamanin annabi ma akwai su munafukai, haka wannan zamanin ma. To kar mu yadda ne su ce sun fi ƙarfin mu. Mu tashi mu tsaya mu nuna mun fi ƙarfin su, kuma na tabbata mun fi ƙarfin kowa. Haka muna ba mutane haƙuri su yi kar su razana, in Allah ya yarda wannan addini ba zai
Sai in masu kallo, Allah muku rama, haka wannan bidiyo ya bayyana. Ba mu san da wace irin zuciya sauran 'yan Ahlus sunna waɗanda suka aika da saƙon ta'aziyya, waɗanda suka tashi suka je, waɗanda suke martani ga 'yan uwansu Ahlus sunna da suke sukar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Shin waɗannan kalamai su canja fikirar malaman da suke aika da saƙon ta'aziyya har ma suke martani ga 'yan uwansu, ko ko za su ca zama akan wannan fahimta din, musamman kasancewar addini ya umarce mu da saka wanda ya maka sharri da alkhairi? Addini ya umarce mu da haɗin kan musulmi, kada al'ummar musulmi su raba kai. Duk da yake a cikin maganganun shi na gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana ambatan cewa ga abin da Nasiru Kabara yake na ziyara domin haɗa kan musulmai, to amma a bayanansa in kuka fahimta kamar ya cire yan Izala daga da'irar musulmai. Kenan mas'alar kafirtawa wata mas'ala ce mai faɗi tsakanin ƙungiyoyi na addinin musulunci. Babu abin da zai kuɓutar da musulmai daga wannan sai komawa kan karantarwar manzon Allah bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Duka ajiye son zuciya, ya annabi ya addini, duka mazomi, duk wanda bai yi ba ya kaucewa hanya mustaqima. Menene abin da annabi bai ba wanda muke yi? Duka mu bari mu koma kan abin da dukkan mun an tambaye mu za mu ci haka annabi yayi, annabi yayi kuma haka yi kuma haka ya ce ayi, shikenan an zauna lafiya. Domin wannan shi zai haɗa kan jama'a. Amma kage kage addini babu abin da zai janyo sai ci gaba da rarrabuwar kai. Daga cikin karamcin Ahlus sunna waɗanda suke ci gaba da yin martani ga waɗanda suke suka Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai wannan malamin wanda shahararren malami ne da ya shahara da wa'azi da nasiha a kafafen sadarwa na zamani. Ya aka da sako na martani zuwa ga waɗanda suke kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da waɗanda suke kai shi wuta da waɗanda suke cewa waɗanda suka yi ta'aziyar sa munafukai ne da sauran bayanai waɗanda ya masu muhimmanci a cikin bidiyon sa.
Ne mutuwa ta bar baya da ƙura. Bayan mutuwan babban malami na ɗariƙar Tijjaniya a cikin wannan gari, za mu ga Ahlus sunna wal jama'a a wannan ƙasa sun kasu kashi biyu.
Game da abin da ya shafi wannan rasuwa na wannan babban malami na ɗariƙa na Tijjaniya. Kamar yadda ɗazu da safe na yi rubutu wadda nake nuna cewa aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a aƙida ce wadda take tsaka-tsaki. Duka waɗannan abubuwa guda biyu wadda saɓawa ne ma wannan aƙida na Ahlus Sunnati wal Jama'a ya faru da da yawan waɗanda suke bin wannan aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Waɗansu an same su da sakaci, waɗansu kuma an same su da wuce iyaka. Da yawan mu mun sani, mun karanta a cikin littattafai da maluma na sunna suka yi rubutu, dukkan wanda ya mutu yana kan wata aƙida ta bid'a, musamman idan bid'a ɗin mukaffira ce, bid'a ce da tana fitar da mutum daga cikin addini na musulunci. Da yawan malamai sun ce ana iya masa ta'aziyya, idan ma cikin ta'aziyyar ana iya yi ma 'yan uwansa ta'aziyya idan akwai maslaha a cikin wannan ta'aziyya, ba tare da an yi addu'a na Allah ya masa gafara ko addu'a Allah maɗaukakin sarki masa rahama ba. Domin dukkan wanda ya mutu akan bid'a wadda take mukaffira ba a roƙa masa na Tijjaniya. Kowa ya san abin da yake kai na aƙida, kowa ya san abin da yake kai, amma kuma sai gashi ana samu daga cikin jagorori na Ahlus Sunnati wal Jama'a suna fitowa suna jimami, suna mafi sakaci a cikin wannan da kuskure. Wannan ya saka da yawa daga cikin mabiya suke samun kokonto akan cewa wannan abun da ake kai na aƙida, abin da aka karanta aka san shi asali, shin wannan abun daidai ne ake tafiya a kansa ko kuma kuskure ne? A da an yi kurakurai, yanzu ne ya kamata a ce a gyara waɗannan abin da suke na kurakurai. Da haka duk wanda ya fito ya faɗi akasin abin da jagorori na sunna suka zo suka faɗa, ko ya faɗi akasin abin da su suka yi, ana kallonsa mai zafin kai, ana kallonsa ɗanye ne a cikin ilimi, ana kallonsa wanda bai san me yake yi ba, ana kallonsa a matsayin wanda yake so ya tada fitina ko ya tada usuma a cikin addini. Malami na bid'a, jagora wanda yake jagorancin bid'a, wanda ya ƙare rayuwarsa wajen karantar da mutane akasin abunda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya karantar da al'ummarsa. An kafa jama'a ce ta yaƙi da bid'a da kuma tabbatar da sunna domin su kauda duka abubuwan da suke bid'o'i, su yaƙi duk abin da suke bid'o'i da duk abubuwan da suke shirkiyat a cikin addini, da kuma ƙoƙari wajen tabbatar da abin da shine sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa jajanta ma dukkan ma duniyar musulunci. Babu ko shakka muna kallon wannan abu ne da ya saba wa manhaji da muka sani na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Jagora na sunna fito alanan ya nuna jimami, ya nuna an yi rashi a daidai lokacin da muka karanta muka gani kusan dukkan malamanmu na sunna magabata da suka yi rubutu na aƙida wanda muka karanta littattafansu muke intisabi da abin da suke kai, sun gwada cewa dukkan wani jagora na bid'a in ya mutu, magabatanmu mun karanta mun gani suna farin ciki da mutuwan malamin bid'a, domin a cikin mutuwarsa akwai ɗaukaka ga sunna da kuma karya tafiyar da yake kai na bid'a. Wannan shine duk abubuwan da muka sani. Babu yadda za a yi ka yaƙi abun da mutum yake kai lokacin da yake da rai, ka nuna tafarkin da yake kai ba tafarki ba ne mai kyau, ba tafarki ba ne na ƙwarai, bayan kuma ya mutu ka zo ka dinga jimami akan mutuwarsa, ka gwada cewa duniyar musulunci ta yi hasara, duniyar musulunci ta yi rashi, ka jefa mabiyanka dubbai miliyoyin mabiyanka cikin ruɗani, su gagara gane cewa menene shirka, wane ne mushriki, menene kafirci, wane ne kafiri. Don haka babu ko shakka Muna kallon waɗanda suka fito suka yi jaje, suka nuna duniyar musulunci asara ta yi, duniyar ƙasar Najeriya asara ta yi, alaihi wa sallama. Ba a yin addini saboda ramukon gayya, ba a yin addini saboda uce takaici, ba a yin addini wani yayi mu ma dole za mu yi. Saboda an samu waɗanda suke bin bid'a sun faɗi munanan kalamai akan Malam Ja'afar lokacin da ya mutu, sun faɗi munanan maganganu akan Malam Albani lokacin da ya mutu, sun faɗi munanan maganganu akan Malam Idris lokacin da ya mutu, da sauran maluma na sunna. Wannan shi yake nuna cewa in jagorarsu ya mutu mu faɗi irin abin da suka faɗa akan namu. Shi yake nuna cewa in jagorarsu ya mutu mu fito mu ci zarafinsa, mu wuce iyaka a kansa, mu ce kafiri ne, mu ce mushriki ne, mu masa hukunci da cewa yanzu haka yana cikin wuta, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Wannan wuce iyaka ne kuma fita ne daga cikin abin da aka sani na aƙidan ahlus sunnati wal jama'a. Da kuma jifan malaman da suka yi jaje da cewa munafukai ne, da kuma fitar da su daga da'ira ta ahlus sunnati wal jama'a, babu ko shakka wannan kuskure ne. Ba haka ake karatu ba, ba haka ake wa'azi ba, ba haka ake nasiha ba, ba haka ake faɗakarwa ba. Dukkan wanda ya kuskure, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Ana iya samun kuskure daga kowane malami, duk yadda ya kai a ilimi, duk yadda ya kai a shekaru, duk yadda ya kai a matsayi, an izgili da sauransu, shi ma sabawa ne wa manhaji na ahlus sunnati wal jama'a. Wallahi mu kula, ba daidai ba ne ba. Kada mu ɗauko wannan ƙa'ida ta wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Kada mu ɗauko wannan aya mu gina wannan abin da muke magana da ita. Wannan alistidlalu ne bima laysa bidalil, yin hujja ne da abin da ba hujja ba ne a wannan mahalli. Zagin malamin Tijjaniya da tabbatar masa da makoma, wannan baya daga cikin aqida ta ahlus sunnati wal jama'a. Cewa ya mutu kafiri, cewa ya mutu mushriki, takfirul muayyan, ka kama sunan mutum ka ayyana shi ka ce kafiri, wannan ma baya daga cikin aqida ta ahlus sunnati wal jama'a. Ba mu hukunci ma wani da wuta ko da aljanna. Allah maɗaukakin sarki shi ke da iko ya ce wani ɗan aljanna ne, shi ke da iko ya ce wani ɗan wuta ne. Ko da mun ce ya mutu akan abubuwan da suke na bidi'o'i, ya mutu akan wasu abubuwan da muke ganin su shirkiyatu ne, wannan baya lamunce mana mu ce masa kafiri, baya lamunce mana cikin wuta ko Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, kuma ya saba wa manhaji na ahlus sunnati wal jama'a da muke magana akai. Jifan malamai da suka yi ta'aziyya da cewa munafukai ne, jifan mutum in babu tauhidi bai da amfani. Wannan yasa Sheikh Salih Al-Fauzan yake cewa allimu auladakum tauhid, ku koyar da ƴaƴanku tauhidi hatta la yakunu kasufiya, domin kar su zamo kamar sufaye. Yahfazuna alquran, a kullun sufaye suna gadara da haddan Qur'ani. Muna da mahaddata kaza, ƴaƴanmu sun haddace Qur'ani, matanmu sun haddace Qur'ani, jikokinmu sun haddace Qur'ani, amma yatufuna alqubur, suna kewaye kabari, sukan tsaya bakin kabari, su roƙi wanda ke cikin kabari, su neme shi taimako, su neme shi, su roƙe shi agaji, su neme shi fita daga cikin matsaloli da suke ciki. To kaga duk wanda zai je jikin kabari ya roƙi wanda ke kwance a kabari, ya roƙe shi arziki, ko ya roƙe shi lafiya, ko ya roƙe shi haihuwa, wannan haddan alƙur'anin nashi bai da amfani, kuma ba za a girmama shi saboda wannan karatu. Manzo na Allah abun da ke fara buɗe da'awarsa da shi shine ani ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, a kadaita Allah da bauta, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Da mu ga Annabi alaihi salatu wassalam dukkan wata domin tsare hakkin Allah maɗaukakin sarki. Daga ciki akwai abin da ya shafi gina masallaci akan kabari.
Ko gina kabari a cikin masallaci, wanda hadisai masu tarin yawa sun zo wanda sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun duba za mu ga a kwanakin Annabi sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe babu wani abun da sahabbai suka fi ji a bakinsa kaman gargaɗi game da abin da ya shafi gina masallaci akan kabari ko gina kabari a cikin masallaci. Tsawon kwanakin ƙarshe na Annabi alaihi salatu wassalam babu abin da matansa suka fi yawaita ji kaman gargaɗi akan wannan. Ya ce Allah ya tsine, ya ce Allah ya la'anta, ya ce Allah yana fushi da duka akan abin da ya shafi mene gina kabari a cikin masallaci ko gina masallaci a inda kabari yake. Wannan mutuwa da aka yi a nan jihar Bauchi, wanda kowa ya gani, duniya ta gani, kowa ya sani irin matsayin da wannan shehi yake da shi a wajen mabiyansa, kowa ya san irin ƙimar da yake da shi a wajen mabiyansa, kowa ya san abin da mabiyansa za su iya yi a ta dalilinsa. Ina rantsuwa da Allah Maɗaukakin sarki wanda babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, a ƙaramar na sayan nono a wajenta, nake cewa da ita ki kyauta mun nono domin ni ai baƙonku ne. Tace daga ina nake? Nace jihar Bauchi. Tace na san shehi? Nace ƙwarai da gaske. Sai nake cewa da ita wai wannan shehi din menene shi a wajenku? Wallahi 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 abunda tace da ni, shehi a wajensu Allah ne, shehi a wajensu Allah ne. In na yi ƙarya Allah ya haramta mun abinda nake so a duniya da lahira. Cewa da ni ta yi wallahi shehi a wajensu Allah ne. Mutumin da al'umma suka ɗauke shi har haka, me kake tsammani ba za su iya yi a kabarinsa ba lokacin da suka zo? Babu abun da Annabi ya gargaɗi al'umma a kwanakinsa na ƙarshe kamar abin da ya shafi nisanta bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, nisanta gina kabari a cikin masallaci ko masallaci a abin da ya shafi inda kabari yake. Akwai hadisin Aisha take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi maradihi alladhi lam yaqum minhu, a rashin lafiyar da Annabi yayi wanda bai tashi ba, yace la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya tsine ma yahudu, Allah ya tsine ma nasara, saboda ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida. Sun waɗannan mutane da kike bada labarin su, idza kana fi imun rajulun salih, idan akwai wani mutumin kirki cikin su ya mutu, banau ala qabri masjidan, suna gina masallaci akan kabarinsa, thumma sawwaru tilka suwar, sai su suranta waɗannan otuttuka a kakkafa otunansa a inda kabarin yake. Annabi ya ce ula'ika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyama. Annabi ya ce waɗannan masu gina masallaci akan kabari ko wanda za su gina kabari a masallaci su ne mafiya sharrin halitta a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar yace hadha al-hadith, wannan hadisi yadullu ala tahrimi bina'il masajidi ala qubur salihina, yana gwada cewa haramun ne a gina masallatai kan mai da kabarin annabawa zama masallaci, sukan mai da kabarin mutanen ƙwarai na cikin su ya zama masallaci. Annabi ya ce ala ku saurara, fala tattakhidul qubura masajida, kada ku kuskura ku riƙi kaburbura su zamto muku wuraren ibada masallatayya. Yace inni anhaakum an zalika, ina muku ani akan wannan. Ina waɗanda suke Muhammadawa, waɗanda suke bin Annabi alaihi salatu wassalam, wannan abin da ake yi a gina kabari a cikin masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ana. Ga hadisin Abu Ubaida ibn al-Jarrah yace akhira ma takallama bihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na ƙarshe da naji Annabi ya faɗa shine akhriju yahuda ahli al-Hijaz wa ahli Najran min jaziratil Arab, ku fitar da Yahudawan Hijaz da na Najrana daga jaziratul Arab. Yace kuma wa'alamu, ku sani, anna shiraran nasi, Waɗanda suka fi kowa sharri a wajen Allah su ne alladhina takhadhu, wa fi riwayatin yattakhidhuna qubur anbiya'ihim masajida, waɗanda suke rikan kaburburan annabawansu a matsayin wuraren ibada. Har yanzu akwai hadisi wanda Ibn Sa'ad ya fitar da isnadi mai kyau, isnadi mai inganci daga Hassan al-Basri, ya ce i'tamaru ay tashawaru, bayan Annabi alaihi salatu wassalamu ya rasu, sahabbai sun ta shawari a tsakaninsu a ina ne za su binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi shawari an yudfinu sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Ƙarshe sun yanke shawari za su binne Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci. Faqalat Aishatu, sai Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wasallam tace musu a'a, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kana wadi'an ra'sahu fi hijri, lokacin da layinsa yana kan cinya na, id qala, sai ya ce qatalallahu aqwaman ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Annabi ya ce Allah ya tsine wa mutanen da suka riƙi kaburburan annabawansu wuraren ibada. Allah ya tsine ma Yahudu ne, ya tsine ma Nasara ne, saboda sun riƙi kaburburan annabawansu wuraren ibada. Lokacin da Aisha ta karanta musu wannan hadisi, wajita ma'a ra'ayuhum, sai duk sahabbai ra'ayinsu shawarunsu ya haɗu an yudfinu usbin shi haifu qubida, a inda Allah ya karɓi rayuwansa, fi baiti Aisha, a ɗakin Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafiz al-Iraqi, kaman yadda Al-Munawi ya fitar cikin littafin Faidul Qadir, Al-Hafiz al-Iraqi ya ce falau bana masjidan, inda mutum zai gina masallaci, ya kasidu, yana da nufin an yudfana fi ba'di, in ya mutu a binne shi a wani ɓangaren masallacin, ya ce da khalafin la'anati, ya shiga cikin wanda Allah ya tsine musu. Inda mutum zai gina masallaci ya bar wasi, ya ce da khalafin la'anati, zai shiga cikin wanda Allah ya tsine musu. Yace bal ya harumu dafnu fil masjidi, kwata kwata haramun ne a binne mamaci a cikin masallaci. Wannan magana muke akan mutane waɗanda suke ordinary. Yaya wanda yin biso a cikin masallaci hanya ce ta yi ma Allah Maɗaukakin sarki shirka, wanda shirka kuma shine mafi girman zunubi da aka taɓa saba ma Allah Maɗaukakin sarki da shi. Da wannan ne muke nasiha ma 'yan uwa, kada su dinga kallon abin da muke a matsayin zafin kai, kada su dinga kallon abin da muke yi a matsayin wuce iyaka. Waɗanda suke ta tambayoyi, waɗanda suke ga sun samu kansu cikin ruɗani, yaya za a ce kaza yanzu kuma a zo a ce kaza, ku tsaya akan abin da kuka sani na asali. Ko da manyan maluma na sunna suna ga akwai wata maslaha, akwai wata buƙata da su suke gani da yasa suka yi irin waɗannan ta'aziyya, to babu ko shakka wannan fahimtar su ne. Ku tsaya akan abin da ku kuka sani wanda shine asali. Dukkan wanda ya tabbata jagora ne na bid'a, mai kira akan bid'a, mai fifita wani abu akan abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda yake kan wata aƙida da ake ganin ta mukaffira, idan ya mutu ba za a fito a yi masa addu'an gafara da rahama na Allah subhanahu wa ta'ala ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya hana cewa dubban al'umma suna kallon su, suna da mabiya wanda Allah Maɗaukakin sarki kawai ya san yawansu. A yau muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya. Ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, sunna ita ce aƙida rasmiya da a Najeriya ake binta. A yau wallahi Ahlus sunna walillahi alhamdu ba su da buƙatan sai sun haɗa kai da wani domin su gusar da barna. Allah ya faɗa, wadhkuru in antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasri. A dubi tarihin sunna a wannan ƙasa, da ba ko ina zaka iya wa'azi ba, da ba ko ina zaka yi nasiha ba, ba ko ina zaka gina masallaci ba, ba ko ina zaka buɗe loudspeaker kai wa'azi ba.
Da Ahlus sunna ba su da yawa, da yawa wasu an raba su da iyalansu akan wannan sunna, wasu sun samu matsala da iyayensu domin tabbatar wannan sunna, wasu an kore su a gidan da suke haya saboda su tabbatar da wannan sunna, wasu an kore su a inda suke aiki, wasu yaran shago ne an kore su kuma sun yarda sun koru saboda su tabbatar da sunna Annabi alaihi salatu wassalam. Yau ga sunna ta tabbata, an wayi gari a jiha ba abun da za a yi sai da Ahlus sunna, a ƙasa babu abun da za a yi sai da Ahlus sunna. Wa ake nema a yardar da shi? Yardan wa ake nema? Goyon bayan wa ake nema? Hanyoyi da yawa za a yi da'awa da hikima da wa'azi mai kyau, babu cin zarafi, babu cin mutunci, ba sai an yi tanazuli akan abun da ake kai na asali wanda shine sunnan magabata ba. Muna tunatar da iyayenmu, malumanmu, Allah gafarta muku kurakuranku, mu ma ya gafarta mana abin da muke na kurakurai. Amma babu ko shakka sunna ta yi ƙarfi, sunna ta kafu, ba wanda sai an haɗa kai da shi domin a yaƙi ɓarna, ba wanda sai an haɗa kai da shi domin a tabbatar da wata maslaha ta rayuwa. Muna da yawa, muna da ƙarfi. Yau ya ishi mutum ya gane aljama'a man kana wahdahu. Jama'a shine duk wanda ya kasance shi kaɗansa, man kana wahdahu, wanda ya kasance shi kaɗai, an kamar yadda wani Abdullahi dan Mas'ud ko cikin magabata Abu Hamza a Sukari yake cewa antal jama'a, kai ne jama'a in kana kan gaskiya, walau kunta wahdak, ko kai ɗaya ne, in dai kana kan gaskiya kai ne jama'a. Domin duk wanda yake tare da gaskiya ba a cewa ba yi da yawa, duk wanda yake tare da Allah shi ko ke da ƙarfi, shi ko ke da yawa. To walillahi alhamdu, Allah ya karfafi da'awa ta sunna. Muna kira ga waɗanda suke kan waɗannan tafarki na bid'a da cewa ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku kaɗaita Allah a cikin ibada, ku kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin biyayya. Shi kaɗansa ne Allah ya ce mu bi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa in tuti'uhu ta'tadu. Ba wani wanda muke cewa abi, Allah ne muke cewa abi.